الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci na 25 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina 1443 daidai, wanda ya zo daidai da 26 ga watan 4 shekara ta 2022 miladiya, a wannan masallaci mai albarka na Anka Islamic Center, wanda ake gabatar da tafsiri a cikin wannan wata mai albarka. A kafin mu je zuwa ga inda muka tsaya a jiya, za mu karanta tambayoyi da aka aiko da shi, wanda muna sa rai insha Allah gobe za mu rufe karatu bi iznillah. Da haka sauran tambayoyin da suka rage za mu amsa, kuma wanda bai ji ba sai haƙuri insha Allah. To tambaya ta farko, mai tambaya yake cewa assalamu alaikum, shin zan iya bawa gidan iyaye na zakkan fidda kai in su ba su da hali? Idan iyayenka ba su da hali, kai ne haƙƙin ciyar da su yana kanka. Kai ne za ka ciyar da su. A iyaye haƙƙinsu yana kanka na ciyarwa. Waga wani bawan Allah ba daga cikin mutane ukun nan wanda suka yi tawassuli da ayyukan alkhairinsu, ai ɗaya daga cikinsu cewa yayi, ya Allah, akwai wata rana da na fita, muka fita ko na tafi neman abinci, na tafi neman abin rayuwa, ban dawo ba, kuma gashi ni nake baiwa mahaifina ko mahaifiyata abinci. Kafin in dawo mahaifiyata ta yi bacci ko mahaifina ya yi bacci. Ya ce na dawo gida, na je na ɗauko musu wannan abincin da nake ba su ko da nake bata, na riƙe a hannuna, na ƙyamaci in tayar da ita daga baccin da take yi. Ga 'ya'yana da iyalaina suna ta kuka, suna jin yunwa. Amma daga cikin abin da nake yi shine ba na ciyar da iyalaina ko ni in ci abinci sai iyayena sun ci abinci. Saɓanin halin da muke ciki a yau. Akwai wanda bai san halin da iyayen shi suke ciki ba. Akwai wanda zai ci abinci mai kyau amma iyayen shi ba za su ci abinci mai kyau ba. Akwai wanda zai sa mai kyau amma iyayen shi ba za su sa mai kyau ba. Kaga rayuwa ba ta yi albarka ba. To abin da nake so in nuna mana a ciki, kaga shi fa wannan ciyar da su yake yi, kuma baya cin abinci sai sun ci sun koshi. Wannan shine abin da ya kamata. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karantar da mu wannan hadisin. Ai ya faru ne akan al'umman da suka zo kafin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wajibi ne ka ciyar da su, wajibi ne ka fitan musu ma ba ka ba su ba, ka fitan musu da zakkan fidda kai. Dan haka duk wanda wajibi ne ka ciyar da shi, to ba za ka ba shi wannan zakkan fidda kai din ba. Wallahu ta'ala a'lam. Tambaya ta biyu ya ce zan iya hada abinci kala biyu a waje ɗaya kenan a wajen ba da zakkan fidda kai idan dukansu ba za su isa ba? Misali in na ware na fitar da wannan, ga shinkafa ga wake, ko ga masara ga dawa, ila in nace zan fitar da masaran kawai ba zai isa ba. To babu laifi, babu laifi, sai ka fara da guda ɗaya, in bai kai ba sai ka ɗauko ɗayan. Ka fara auna shinkafa sai ta ƙare, kana da wake sai ka janyo wake ka ci gaba. Ka fara auna masara sai ta ƙare, sai ka janyo gero sai ka haɗa ka ci gaba. Wannan babu laifi insha Allah. Wallahu ta'ala a'lam. Sai takarda ta gaba, mai tambaya yake ce assalamu alaikum, ni Allah ya jarabbe ni da ɗaukan kuɗi, amma ba ɗaukan kuɗin kowa ba sai dai kuɗin babana. Kuma shi ɗin ma ba kuɗinsa ba ne, kuɗin kamfani ne. Malam, me hukuncin haka?
To na farko ka yi kuskure, babban kuskure. Kaga jiya mun yi magana game da sata ko? Kaga ka cire kanka daga cikin siffofin bayin Allah Maɗaukakin sarki mai rahama. Su an gaya mana su ne wanda ba sa sata, ba sa zina, ba sa kashe rai. Duk ba sa wannan ayyuka. Kaga mun lissafo daga cikin wa'inda suka cancanci a yi musu haddi. Muka ce akwai wanda yake sata ma in yana kashe mutane, akwai alkali zai iya mai hukunci da hukuncin kisa, ya ɗauki dukiyar mutane kuma ya kashe. To asali in mutum ya yi sata a mazhabanmu na Malikiya, in ya saci abin da yake daidai rubu'u dinar, to ya halatta za a iya yanke mishi hannu. To kaga anan kayi kuskure babba. Kuɗin mahaifinka wajibi ne sai ka tambaye shi sannan za ka ɗauka. In ka ɗauka baka tambaye shi ba, kayi haramun, kayi haramun, kuma Allah madaukakin sarki zai kama ka. Kaga in baka tuba ba, ka ji tsoron ran tashin kiyama, ranan da zaka ga mahaifinka ka gudu. Shiga cikin yawma yafirru almar'u min akhi wa ummihi wa abihi, saboda ka san akwai wani abu tsakaninka da mahaifinka. Don haka wannan ba ɗabi'a bace mai kyau. Ka je ka nemi gafaransa, ka je ka nemi gafaran mahaifinka. Sannan kuma cewa kuɗin kamfani ne ba nashi ba ne, ai bai nuna ka ɗauka ba. Wannan ma laifin ya fi girma. Ashe kenan ka saka mahaifinka cikin wani hali kenan. Ba kuɗin shi ba ne kuma ka ɗauka, kuma ka san ba kuɗin shi ba ne. Anya kana son mahaifinka? Anya akwai soyayya kuwa a cikin zuciyarka na mahaifinka? Amma kaga da akasin haka ne, inda mahaifinka ne kai ka tara sai ya zo ya ɗauka, babu wani abu. Da kai da dukiyanka da kai ɗin duka na mahaifinka ne. Amma kai ko sile ɗaya ba a yadda ka ɗauka na mahaifinka ba, in ka ɗauka ka yi haramun. Wannan ɗabi'a ce mara kyau. Abin da yake in mutum na nan a raye sai je ya roƙi gafaran mahaifinsa ya yafe masa akan wannan laifin da ya yi. Wannan laifi ne babba, kuskure ne, mutum ya tuba zuwa ga Allah ya istighfari kuma ya nemi gafaran mahaifinsa. Sai wannan mai tambaya yake cewa assalamu alaikum. Cewa alaikum assalam. Ce Allah ya kara wa malam lafiya, tambaya ta ita ce kamar haka. Malam, shin wajibcin azumi yakan sauka akan matafiyi sai ya isa inda zai je? A'a, ko ya isa inda zai je, in dai sunan shi matafiyi to zai aje azumi. In dai sunan shi matafiyi to zai iya aje azumi. Wannan an ba shi dama. Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Ba wai akan hanya ba ne kawai. Ba wai akan hanya ba ne tunda yana kan hanya shine ba zai yi azumi ba. In dai tafiyar akwai wahala kuma ba zai iya yin azumi ba, ko kuma ya isa inda zai je amma kuma akwai gajiya, to babu laifi idan ya aje azumi din. Wallahu ta'ala a'lam. Tambayar shi na gaba ya ce tafiya ce ta hada baba da yaron shi, sai suka yi hatsari, kafin a kai su asibiti dukkansu sun mutu. To shin yaya za a yi idan aka zo maganar gado tunda ba a san gawar fari ba? Sai a tambayi likitoci, sai likitoci su auna, sai su faɗa ma, sai su ba malami mai fatawa, sai su gaya mashi to ga wanda ya fara mutuwa a ciki, to da haka za a yi hukunci insha Allah. Sai a tambayi likita ya duba ya gani waye ya fara rasuwa a ciki, sai a kan shi sai a gina rabon gada. In wannan ne ya riga rasuwa to wannan yana da gadon shi, in mahaifin ne ya riga rasuwa ɗan yana da gado, in ɗan ne ya riga rasuwa to mahaifin yana da gado. Sai mai takarda ta gaba yake cewa assalamu alaikum, Allah ya ƙara lafiya malam, amin tare da kowa da kowa. Ce ga tambaya ta kamar haka malam, idan liman ya sa sutura dole sai na sa nima? A'a, ba dole sai ka sa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce suturan liman ita ce suturan mamu. Sutura shine in mutum na sallah ya sanya wani abun da zai sha makance shi tsakanin shi da wucewan mutane. Malamai suka ce gwargwadon iyayen da zaka yi sujada, gwargwadon iyayen da zaka sa hannunka ba za ka taɓa mutum ba. To duk yanda zai zo ya wuce ta nan baya ba ruwanka da shi. Amma duk wanda in zai wuce kai haka zaka taɓa shi to ya bi ta gabanka. To sanya sutura annabi sallallahu alaihi wasallama ya mana umarni da shi, kuma yayi gargaɗi sosai game da wucewa ta gaban mai sallah.
Mai sallan yana iya samun laifi in bai sa sutura ba, kamar yadda shi ma mai wucewa ta gaban mai sallah zai samu laifi. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi yake cewa da a ce mai wucewa ta gaban mai sallah ya san abin da ke kan shi na girman zunubi, da ya tsaya har tsawon 70. Shine malamai suke ta fassara, wasu suka ce shekara 70. To ko kwana ko minti 70 ne, awa ɗaya da mintuna kenan. To ai kaga ashe akwai aiki kenan, in ka wuce ta gaban shi akwai matsala. Ko minti 70 aka ce ka tsaya, kaga akwai, in ka wuce kenan ka san akwai laifi, tunda aka ce ka tsaya har minti 70, awa ɗaya da minti 10. To haramun ne wucewa ta gaban mai sallah in dai ka san mutum yana sallah kar ka bi shi, kuma yayi haramun in bai sa sutura ba idan zai sita da sallah. Dan haka ai sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama in za su yi sallah suke neman filas na masallaci, kowa sai ya nemi fila guda ɗaya sai ya yi sallah a bayan shi, saboda kar wani ya bi ta gaban shi. To sai ya ƙara cewa in ina sallah sannan wani ya wuce a gabana, shin zan tare shi ne ko in bar shi? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ka tare shi, kai mai ishara, ka sanya hannunka kar ya bi ta gabanka. Don haka kaga in mutum zai tada nafila sai ya dinga dubawa ta ina zai tada nafila. Sai takabda ta gaba ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, ina da tambaya kamar haka. Shin ya halatta mutum ya yi nafila bayan sallar la'asar? Idan bai halatta ba, to ya kamata a tunatar da 'yan uwa, domin na lura wasu a masallacin nan suna yin nafila bayan la'asar. Sai ce jazakallahu. To ya halatta a yi nafila bayan la'asar, musamman wanda ya shigo daga waje. Kai da kake cikin masallaci kana zaune, kai ne aka hana kawai sai ka tashi ka tada nafila. Ba ramuwan sallah za ka yi ba, ka tashi ka tada nafila, an hana ka. Amma yanzu ka shigo, yanzu misali wani ya shigo, to an halatta mishi zai iya yin nafila. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya shiga masallaci kar ya zauna har sai yayi raka'a guda biyu, ita ce ake kira tahiyatul masjid. Ce duk wanda ya shiga masallaci fala yajlis hatta yarka'a raka'atayn, kar ya zauna har sai yayi raka'o'i guda biyu. To dan haka ita wannan nafilan an halatta lokacin da aka hana sallah da lokacin da ba a hana sallah ba. Dan ka san akwai lokutan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana yin nafila. Daga cikin lokacin da aka hana yin nafila shine bayan sallar la'asar. Amma duk sallah wacce take zatul asbab ko zatul sabab ko zawatul asbab, salloli wanda suke da sababi. Kaga yanzu wannan sallah ta nafila tana da dalili. Dalili shine ka shigo masallaci. In ka shigo masallaci babu laifi in ka yi raka'a biyu bayan la'asar, ba za a ce ka yi laifi ba, wallahu ta'ala a'lam. Dan haka wanda kaga suna yi din ba haka kawai suke yi ba, akwai dalili insha Allah. Sai takarda ta ƙarshe, mai tambaya yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah, Allah ya ƙara wa malin lafiya, amin. A tambaya na shine, akwai wani hukunci game da mai aure da yayi zina da matan aure bayan jifa har sai ya mutu? Hukuncin shine kuma ya keta alfarman aure. Hukuncin shine ya keta alfarman aure. Kaga akwai hukunci tsakaninsu kenan, akwai haƙƙi tsakanin shi da mijin wannan matar, har sai in ya yafe masa. Amma in ba haka ba kuma akwai wannan hukuncin daban. Bacin wancan hukuncin zina na jefe shi da aka yi, wannan ana sa rai Allah madaukakin sarki ya kankare masa zunubinsa. Amma akwai kuma haƙƙi na auratayya da ya keta mutuncin aure. Wannan kuma haƙƙin sai idan mijinta ne ya yafe mishi, wallahu ta'ala a'lam. Na'am, ajiya in ba a manta ba mun karanta aya mai albarka na wa'inda suke aikata laifuffuka ba sa cikin bayin Allah Maɗaukakin sarki na gari. To sai aka samu su kuma bayin Allah na gari suna nisantan wannan laifin. Su ne ba sa haɗa Allah da wani, ba sa kashe ran da Allah Maɗaukakin sarki ya haramta a kashe, wanda muka lissafo rayuka da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haramta a kashe. Muka ce akwai ran mumini, haramun ne a kashe ran mumini. Sannan wa'inda ba musulmai ba su kuma akwai wa'inda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana a kashe su, wanda muka lissafo akwai kafiri wanda yake zimmi, akwai mu'ahad, duka ga sunan kala-kala wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama Ya hana a kashe su. Sannan sai malam ya karanta mana aya da Allah Maɗaukakin sarki yake cewa to wanda ya aikata wa'innan laifukan kuma zai haɗu da wata azaba wacce take zai dawwama a cikin wuta. To saboda rahama na Allah Maɗaukakin sarki sai ya ce sai dai wanda ya tuba ya aikata aiki na ƙwarai, to Allah Maɗaukakin sarki zai canza ayyukan zunubansa su koma lada. Allah Maɗaukakin sarki ya kasance mai yawan gafara, mai yawan rahama. To mun yi magana game da tuba. To yanzu insha Allah za mu yi magana game da menene Allah Maɗaukakin sarki yake nufi da yubaddilullahu sayyi'atihim hasanat. Zunuban ne da mutum ya aikata da yawa, in ya aikata zunubi guda 10 sai a mai da shi lada guda 10, ko a'a gafarta mishi za a yi. Wallahu ta'ala a'lam. Za mu ji maganganun da malamai suka yi insha Allah. Malam, bismillah. A ƙara maimaita mana illa man taba wa amana wa amila amalan salihan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا.
Na'am, Allah Maɗaukakin sarki ya ce, illa man taba, sai wanda da ya yi kisa sai ya tuba, ko kuma ya yi zina sai ya tuba, ko kuma ya aikata wasu daga cikin kaba'irai sai ya tuba, duka ya shiga ciki, ba dole sai ukun nan da Allah Maɗaukakin sarki ya lissafo a cikin wannan aya ba. Duk wani laifi kaba'ira da mutum ya yi sai ya tubar wa Allah Maɗaukakin sarki, wa amana kuma ya yi imani. To wannan gabar yake nuna mana ashe lokacin da bawa yake aikata aikin sabo, lokacin imanin shi yana raguwa. Imani yana ƙaruwa, imani yana raguwa. Imani yana ƙaruwa lokacin da kake ƙara aikin da'a. Shi yasa koyaushe babban misali shine in watan Ramadana ta shigo ko? Saboda azumi in kana yin shi yana ƙara maka imani, aikin ibada ne da yake ƙara maka imani. Don haka sai kaga an fi yawaita ayyukan alkhairi da Ramadana. Saboda me? Saboda mutane suna kusa da Allah Maɗaukakin sarki. Lokacin da ka ƙara aikin alkhairi sai imaninka ya ƙaru, sai tsoron Allahnka ya ƙaru, sai ka zama kusa da Allah Maɗaukakin sarki. Shi yasa sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce in mutum ya tuba, tuba ibada ne. In ka tuba imaninka ya ƙaru kenan. Saɓanin wanda yake aikata aikin laifi, shi baya jin komi a zuciyar shi, bai ma tunanin yaushe zai bari, bai tunanin yaushe zai koma zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Sannan wa amila amalan saliha, bacin imanin kuma ya aikata ayyuka na ƙwarai. Ashe kenan duk aikin da ba na kirki ba, ba na ƙwarai ba, Allah Maɗaukakin sarki baya karɓan sa. Amma wanda ya aikata aikin kirki, aikin kirki kuma yana faruwa ne sai akwai asalin ibadar. Allah ne ya umarni da ita ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarni da ita. Na biyu, ya zanto kaifiya, ya kai wannan ibadar, ya Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar. Na uku shine al-ikhlas, tsarkake niyya wurin wannan ibadar. Wannan su ne sharuɗa na karɓan aiki. Na farko, aikin ya tabbata. Na biyu, ya ake yin aiki. Na uku kuma a tsarkake niyya. To shine sai a kira shi amalan saliha. Wannan shine aiki na kirki. To sai Allah ya ce fa ulaika, irin wa'inda suka tattaro tuba da imani da aiki na ƙwarai, to lallai yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat, Allah zai canza musu ayyukan sabo da zunubai da suka aikata a rayuwarsu ya zama lada. Wa kana Allahu ghafurur rahima, domin Allah madaukakin sarki ya kasance mai gafara kuma mai jin kai, mai rahama. To babu saɓani a wurin malamai cewa da wanda yake kafiri da wanda yake yayi zina, in ya tuba Allah madaukakin sarki zai gafarta masa. Amma inda suka yi saɓani shine wanda ya kisa ya shiga ciki, to shine malamai suka samu saɓani daban. Wasu malamai suka ce ya shiga ciki, duba da wancan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ba mu labari cewa wani mutumi ya kashe rayuka 99, sai imani ya zo cikin zuciyarsa, sai ya ce a nuna mishi wane ne ya fi kowa ilimi don ya neme shi fatawa. Aka nuna mishi wani mai bauta, ya je ya tambaye shi, ya ce kai, Ka kashe rai 99 babu tuba, babu wata tuba tsakaninka da Allah madaukakin sarki. To sai ya cika da shi ya ce to shikenan bari a ci gaba kawai, sai ya kashe ya zama 100. To sai dai imanin yana cikin zuciya, sai ya ƙara tambaya wane ne yafi kowa ilimi, sai aka nuna mushi malami. Kaga ɗazu mai bauta aka nuna mushi a karan farko. Ashe ba lalle mai bauta ya zama mai ilimi ba. Ashe akwai wanda zai iya yin bauta amma kuma ba shi da ilimin wannan bautar da yake yi. To na farko Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce an nuna mushi mai bauta. Na biyu kuma sai aka nuna mushi malami. To sai malamin yake cewa waye ya isa ya katange ya sanya shamaki tsakanin bawa da ubangijinsa? Babu wanda ya isa ya ce ba za a gafarta maka ba. Sai ya gaya mushi yanda zai iya tuba, ya ce ya bar wannan ƙasar domin ƙasa ce ta ɓanna. Kenan wannan yake nuna mana idan kana so ka canza daga halin da kake ciki na sabon Allah, sai ka cire kanka daga cikin masu sabo. Sai ka duba abokanka su waye, wa yake sa ni in sha giya, wa yake sa ni in yi caca, wa yake sa ni in yi kaza, sai ka nisance shi. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda zai yi aboki ya duba ya ga waye zai yi abauta da shi. To wanda malami sai ya gaya mashi ya ce to ka bar wannan ƙasar domin akwai mutane waɗanda suke ba na kirki ba. To ya kama hanya zai tafi sai ajali ya zo. Mala'ikun rahama suka sako, mala'ikun azaba suka sako. Mala'ikun rahama suka ce namu ne. Mala'ikun azaba suka ce meye dalili? Sai suka ce saboda ai ya taho yana mai tuba. Su kuma mala'ikun azaba suka ce a'a, ai bai taɓa aikata wani alkhairi ba, mun ji ya taho zai tuba, amma ai Allah madaukakin sarki bai bashi dama ya aikata aiki ba. To kaga shi yasa a nan sai Allah ce illa man taba wa amana wa amila amalan. Shi yasa wasu malamai suka ce to anya wanda ya kisa ko zai shiga? To kun ji saboda hatsarin kisa sai aka yi saɓani akai. Amma kaga wanda yake kafiri aka ce in yayi shirka sai ya tuba, ko musulmi ne shi sai ya shirka sai ya tuba, Allah zai karɓa. Wanda yake zina sai ya ga babu kyau sai ya daina sai ya tuba, malamai ba su yi saɓani ba, amma da aka zo wurin rai sai suka yi saɓani. To don haka sai Allah maɗaukakin sarki ya turo wani mala'ika ya hukunci a tsakaninsu. Sai Allah Maɗaukakin sarki saboda yana nufin shi da rahama, tunda Allah ya ce wa kana Allahu gafurar rahima, sai ya umarni da garin da ya fito ɗin ya koma nesa, shi kuma garin da zai je ya matso kusa. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ba wannan mala'ikan dama ya ce to a auna duk inda ya fi kusa to a nan zai shiga. In ya fi kusa da garin ɓarna, mala'ikun azaba su ɗauke shi. In ya fi kusa da garin mutanen kirki, mala'ikun rahama su ɗauke shi. Da aka auna sai aka ga ya fi kusa da garin mutanen kirki, sai mala'ikun rahama suka ɗauke shi. Shi yasa wasu malamai suka ce a'a, har ma wanda yake kisa ɗin in ya tuba, Allah Maɗaukakin sarki zai iya gafarta masa. To sai gaba ta ƙarshe ko ta kusa da ta ƙarshe da Allah ya ce zai canza munanan ayyuka su zama kyawawa, shi ma malaman tafsiri sun yi magana daban-daban. Wasu suka ce a nan duniya ne, wasu suka ce a'a gobe kiyama ne. Wanda suka ce a nan duniya ne suka ce Allah Maɗaukakin sarki zai sa a canza a cikin littafinsa da yake rubuce cewa shi ya kafircewa Allah Maɗaukakin sarki, yanzu sai a goge kafircin sai a sa mai mumini. An rubuta shi mai saɓon Allah ne a cikin littafinsa, yanzu sai a goge a sa shi mai ma Allah Maɗaukakin sarki da'a ne. Imamu Mujahid da Imamu Dahak suka ce a'a, in ya taɓa shirka ne sai a goge shirkan sai a sa mushi mai imani. Wasu kuma malaman suka ce a'a, wannan canzin zai faru ne a gobe kiyama, ba tun a nan duniya ba. Amma abin da ya fi malamai suka rinjaye suka ce a'a, yana tuba a nan duniya za a canza littafinsa da yake wurin mala'iku da suke rubuta zunubi da lada, sai a canza shi. Inda mai shirka ne sai a sa mai mai imani, inda yana da shakka a cikin imani sai a sa mushi shi mai tsarkake niyya ne, inda yana aikin barna sai a sa shi cewa ya zama mutumin kirki. Sai suka ce ba wai ana nufin za a goge zunubin ba ne a canza shi da lada. Wasu malaman kuma suka ce a'a, dukkan wannan ana nufin gafara ne, Allah Maɗaukakin sarki zai gafarta mushi duka kurakuran da ya yi. Kaga ko in aka gafarta maka kenan za a fara rubuta maka ayyukan lada a cikin littafinka. To sai malam ya kawo mana wani hadisi wanda yake talakan ɗan aljanna, ƙarshen shiga aljanna. Mutane sun kasu kashi-kashi. Akwai waɗanda za su shiga aljanna kai tsaye, Akwai wa'inda ba za su shiga aljanna ba sai sun shiga ta wuta akan laifuka da zunuban da suka aikata, sannan Allah Maɗaukakin sarki ya fitar da su ya mai da su aljanna. To wanda yake talakan ɗan aljanna na ƙarshe a shiga aljanna shine sai aka kawo mana a ƙissa wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake ba Abi Zarr al-Ghifari labari, wanda hadisin ya tabbata a cikin Sahihu Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa inni la'alamu akhira ahlal jannati dukhulal janna wa akhira ahlan nari khurujan minha. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce na san ƙarshen wanda zai shiga aljanna kuma na san ƙarshen wanda zai fita daga wuta. Sai fara ba da labari, sai ce rajulun yu'ta bihi yawmal qiyama, akwai mutumin da za a zo da shi ran tashin kiyama. Fa yuqalu, sai a ce mishi i'radu alaihi sigara zunubihi. Allah madaukin sarki sai ya ce mala'iku ku ɓoye laifuffukan da yayi manya-manya, ku fito mishi da laifuffukan da yayi ƙanana. Saboda me? Saboda wata hikima da Allah madaukakin sarki yake so ya nuna ma dan adam. Wa tu'radu alaihi sigharu zunubihi, sai a bijiro mishi da ƙananan zunuban da yayi, sai mala'iku su nuna mishi alimta yawma kaza wa kaza fa'alta kaza wa amilta kaza. Ka san wannan tunda dama ana recording da lokacin da mutum yayi saban da ranan da lokacin duka. Ka san a rana kaza lokaci kaza ka aikata kaza ka aikata kaza ka aikata kaza. Sai ya ce na'am, sai ya ce eh na aikata. Domin me? La yastati'u an yunkira, ba zai inkari ba tunda ya san shi mai laifi ne. To sai Allah madaukakin sarki ya ce tunda ya tabbatar da yayi laifinsa, yanzu wannan ƙananan laifuffukan ku canza masa su su zama lada. Shi yasa malam ya kawo mana wannan hadisin, ya tabbatar da cewa kenan ko da an rubuta zunuban, in mutum ya tuba za a iya canza zunuban su zama su ne lada. Sai a canza wayannan zunuban nasa ƙanana, bacin Allah Maɗaukakin sarki ya ɓoye manya-manyan zunuban da ya aikata, sai a ɓoye su, sai a bijiro da ƙananan. To ƙananan sai a canza shi su zama lada dukkansu. To saboda ɗan adam, ɗan adam ba a iya masa, sai ya ce ya ku mala'iku ku gaya ma Allah Maɗaukakin sarki, banda ma wannan ƙananan laifuffukan da na yi akwai wasu manya-manya da na aikata ban gansu ba a cikin littafi na. Gani an yafe mai ƙananan, ya ga an mai da su lada, to yanzu yana gani tun da ƙananan nan an mai da su lada, to ina manya-manyan nan da ya yi bai gansu a cikin littafin ba. Ce ya ku mala'iku ku gaya ma Allah Maɗaukakin sarki na aikata wasu manya-manyan zunubai a duniya, amma kuma yanzu ban gansu ba a cikin littafi na. To kaga ɗan adam kenan. Kaga innahu li hubbil khairi la shadid, yana son tsananin alkhairi, yana son alkhairi mai yawa. To sai Allah, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da yana ba sahabbai wannan labarin wannan mutumi, sai ce fadahikan nabi sallallahu alaihi wasallama, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi dariya lokacin da yake ba mu wannan hadisi. To sai na ce ya Rasulullah, ya manzon Allah, ala aita rajulan amila dhunubi kullaha wa lam yatruk minha shay'an wa huwa fi dhalika lam yatruk hajjatan wala dajjatan illa iqtada'aha fa hal lahu min tauba. Ya manzon Allah, to me kake gani tun daga wannan bawan Allah, Allah madaukakin sarki ya suturta mushi zunuban da yayi manya manya, ƙananan kuma an canza su sun zama lada. To shi yasa wasu malamai a ƙarƙashin wannan ayar suka ce eh, hatta a ranar kiyama za a canza mushi ayyukan shi daga zunubi su dawo lada, matuƙar ya cika sharuɗan. In a duniya ya tuba, ya yi imani, ya aikata aikin ƙwarai, to sai Allah madaukakin sarki ya yafe masa wancan. Sai Abi Dharr al-Ghifari yake cewa ya manzan Allah, to me kake gani mutumin da baya barin ƙananan laifuffuka sannan baya barin manya-manyan laifuffuka, sai ya aikata su, gashi yana matsayin musulmi, ko Allah madaukakin sarki zai karɓi tubansa? Ƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce hal aslamta, shin ka miƙa wuya? Ƙala, sai ya ce ana ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la. Ya ce wallahi ya manzan Allah, na shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, Kuma kai bawan Allah ne, manzon Allah ne. Ƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na'am, tabbas Allah madaukakin sarki zai iya gafarta ma mutum. To sai dai in mutum ya ci gaba da yin aikata kurakurai, tana iya yiwuwa sai ya bi ta cikin wuta. Kun ga wannan wanda aka fitar da shi, an fitar da shi daga wuta ne ba. Kuma wannan shi kuma shine ƙarshen shiga aljanna. To shi yasa sai Annabi sallallahu alaihi wasallama yake ba sahabbai labari, saboda mutum ya aikata ayyukan kirki, ba ma sai an zo wannan stage ɗin na cewa shine ƙarshen shiga aljanna ba, a'a, tun karan farko kawai a samu mutum ya shiga aljanna. To shi yasa sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da wannan hadisi. A ƙarshe sai ya ce wa kana Allahu ghafurur rahima, Allah madaukakin sarki mai yawan gafara ne, Allah madaukakin sarki mai jin kai ne. To don haka mutum yayi ƙoƙari duk zunubin da mutum ya aikata ya tuba, ya yi imani da Allah madaukakin sarki, ya aikata aikin kirki. Domin akwai hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama, akwai aya mako a cikin Alkur'ani da take nuna mana mutum ya bi yadda ayyukan kirki don su lulluɓe ayyukan barnan da ya yi. A cikin hadisi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wa atbi'us sayyi'ata alhasanata tamhuha. In mutum ya aikata munanan aiki, yayi ƙoƙari ya aikata kyawawan aiki wanda za su goge wa'incan munanan ayyukan, sannan ya dinga mu'amala da mutane kyakkyawan mu'amala. To dukkan wannan yana nuna mana cewa in mutum ya yi zunubi, kar ya yi jinkiri wurin tuba. Jinkirta tuba yana daga cikin shi ma laifi, domin mutum bai san yaushe ajalinsa zai zo ba. Allah Maɗaukakin sarki mai karɓan tuba ne kuma mai gafarta zunubai ne. Matukar mutum ya yi tuba ta har abada, ba zai koma laifin da ya aikata ba. Sai aya ta gaba, Allah Maɗaukakin sarki sai ce wa man taba. Kaga duk wanda ya tuba, wa amila salihan, kuma ya aikin kirki. Kaga a can ma sai aka ce ya aikin kirki, a nan ma Allah Maɗaukakin sarki sai ya ƙara maimaitawa, sai ya ce wa amila salihan, sannan ya aikata aikin ƙwarai, fa innahu yatubu ila Allah mataba. Lallai tabbas Allah Maɗaukakin sarki zai karɓe shi a matsayin wanda ya tuba. Asalin shi shine fa innahu yatubu mataban ila Allah. Lallai Allah Maɗaukakin sarki zai karɓe shi a matsayin wanda ya tuba ya koma zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. To wannan shine abin da ake so ga kowane bawa. In mutum yayi zunubi, ya maza ya tuba zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, saboda bai san lokacin da mutuwa za ta zo ba. Idan mutuwa ta zo, ba a ba mutum dama ya tuba, kamar yadda muka kawo hadisai jiya wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa Allah yana karɓan tubar bawansa malam yughargir, matuƙar bai zo gargaran mutuwa ba. Idan mutum ya zo gargaran mutuwa kuma babu maganar tuba. Ana tuba ne lokacin da mutum yake cikin ƙoshin lafiya, lokacin da mutum ya gane aikin da yake ba mai kyau ba ne, ya yi maza ya bari ya koma zuwa ga Allah. Lallai Allah maɗaukakin sarki zai karɓi tubansa har ya canza ayyuka munanan su zama ayyuka kyawawa. To sai aya ta gaba, malam, insha Allah.
والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما.
Allah madaukakin sarki yake cewa na daga cikin siffofin bayin Allah na gari, bayin mai rahama, su ne wallazina la yashhaduna zura, su ne wanda ba sa shaidan zur. Shaidan zur shine ka ƙawata wani aiki, amma sai a gane wannan aikin ba mai kyau ba ne. Ka lulluɓe wata magana, sai a buɗe magana, sai a gane ashe a cikin maganar mummunan abu ne a ciki. Ka zo ka ƙawata labari, ka ƙirƙiro labari, ka ƙawata shi yayi daɗi akan wani ko akan wata ko akan wasu, amma na ƙarshen aka bincika sai a gane wannan maganar da kai ba haka ba ne. Kaga kayi shaidan zur kenan. Ko kuma a'a, aiki ne, a cikin aikin sai ka yi amaja, sai ka yi cuwa-cuwa a cikin aikin, sai daga baya a gane wannan aikin ba mai kyau ba ne. Duka yana shiga cikin shaidan zur. Amma shaidan zur ya fi zama a cikin maganganu, a cikin magana. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama yana zaune ko yana kashin gide a jikin inuwar Ka'aba, ga sahabbai suna kewaye da shi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake lissafo musu manya-manyan zunubai, yake gaya musu shirka, yin zina, kashe rai. Da ya zo wurin maganar shaidar zur, sai da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tashi ya zauna. Da yana kashin gide, amma saboda girman magana sai da ya tashi ya zauna. Ya ce ala wa shahadatu zur, ya ce ku saurara da shaidan zur, yana daga cikin manya-manyan laifuffuka.
Shaidan zur shine mutum ya shaida akan abin da bai ji ba bai gani ba, wanda abin ya yawaita ya ƙazanta a cikin wannan zamanin namu, musamman a social media. Wannan abin ya fi yawa. Wani zai je ya rubuta ƙarya akan wani sai ya tura, kai kuma kana gani sai kai sharing, baka bi diddigi ka ji meye wannan abin gaskiya ne. To duka fa da wanda ya yi magana da wanda ya rubuta dukkan su tafiyarsu ɗaya. Wanda zai zo yi magana akan wani magana na ƙarya da wanda zai rubuta kai kuma ka yada, to dukan ku tafiyan ku ɗaya, zunubin ku ɗaya a wurin Allah madaukakin sarki. Domin akwai sharaɗi na tabbatar da magana. Allah madaukakin sarki cewa ya ku wanda kuka yi imani, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. In wani fasiki ya zo muku da magana, kaga in da aka ce fasiki wanda bai yi ma Allah da'a ba kenan. In ya zo muku da magana fatabayyanu, akwai kira'ar da ta zo fata tabbatu, ku tabbatar da maganar shi kafin ku ɗau hukunci akai. Kenan wani ya kawo maka magana sai ka ce eh na ji, amma kafin ka ɗau mataki sai ka bincika. Saboda me? Zaka iya ana kawo maka magana sai ka yanke hukunci, sai daga baya a gane abin ba haka ba ne. Allah ce fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, sai ku zo daga baya kuma kuna nadama, ah me yasa ban yi bincike ba, na ɗauki wannan hukuncin ko na ɗauki wannan matakin. Da haka shaidan zur yanzu abin ya yawaita, mutum ya kirkiro ƙarya, ya haɗa faɗa da wannan da wannan, ya ɓata wancan, ya zagi wancan, ya yi ma wancan ƙazafi, ko ta hanyar rubutu ko ta hanyar magana. Masha Allah, ga gidajen rediyo sun yawaita ko, kaga mutum ya fito yana magana, har yana rantsuwa fa, kaji mutum ya rantse ya rantse ya rantse a cikin maganganunsa, amma da ƙarshe kuma sai kaji an ce maganan ba haka ba ne, ƙarya ne. To kaga wannan yana daga cikin munanan siffofi wanda bayin Allah na gari ba sa siffantuwa da wannan siffa. Shi yasa sai Allah ya ce walladina la yashhaduna zura, su ne wanda ba sa shaidan zur. Sannan shaidar zur yana iya zama a kira ka wurin shaida, wurin hukunci, a biya ka, a baka kuɗi, a ce da Allah ga abin da muke so ka ce. Alhali baka san me ya faru ba fa, baka san menene a cikin tsakanin mutane guda biyu da ake musu shari'a, waye mai gaskiya waye ba mai gaskiya ba. Amma sai a kira ka, sai ka ba da shaida akan ƙarya, akan abin da baka sani ba. To dukkan wannan ya shiga cikin wannan mummunar siffa wanda su bayin Allah na gari ba ruwansu da wannan, sun nisanta daga shaidansu. Wa idza marru bil lagwi, haka lokacin da za su wuce wani wuri da ake saban Allah madaukakin sarki, inda ake ayyuka da ba su dace ba, marru kiraman, suna wucewa ne suna masu girmama kansu. Bi ma'ana duk inda ake barna ba a samun su a ciki, ba a samun su a wurin. Da sun ga wurin barna sai su yi maza su wuce, shine marru kiraman, bi ma'ana kiraman li anfusihim, saboda girmama kansu da kiyaye mutuncinsu ba sa zama inda ake barna, sai su yi maza su wuce, ba sa zama wurin, ballantana har wani ya gansu. Ana ganin mutum mai mutunci mai kirki sai a ce a gashi can an gan shi a gidan giya ko an gan shi a wuri kaza inda bai dace ba. To a su saboda kiyaye wannan mutuncin nasu suna zuwa inda ake barnan ba sa zama, sai su yi basa su wuce. Saboda me? Ayoyi a cikin Alkur'ani sun nuna mana da dama, wala tarkanu ila allazina zalamu fatamassakumun nar, kar ku dinga karkatuwa zuwa ga waɗanda suke aikata laifi da zunubi, in wuta ta zo sai ta kama ku gabaki ɗaya. Babban misali shine mutum ne shi baya shaye-shaye, baya shan komai, amma kuma yana zuwa daji ya zauna tare da masu yi. Abokin shi yana yi sai ya je ya raka shi daji. Allah, idan 'yan sanda suka zo za su bar shi ko za su kama haddashi? Za su kama haddashi a duniya fa kenan, za su kama haddashi. To shi yasa kar ka dinga zama wuraren da ake barna, kar ka dinga zama tare da mai barna. In kana zama tare da mai barna, ta abin da ya shafe shi to kai ma wata rana a kwana a tashi zai shafe ka. Da in 'yan sanda suka zo sai ya ce a ni ban da ni, ga masu yi can sun gudu. Kaga dole za a kama shi ai ya kawo su. To su mutanen kirki ba sa zama tare da masu yin barna, sannan ba sa zama inda ake yin barnan, sai su wuce suna masu girmama kansu. Imamul Qurtubi a cikin nan wurin yake cewa in aka ce shaidan zur shine kullu badilin zuwira wa zukhrifa, dukkan wani aikin barna da aka mai kwalliya, aka mai ado, amma kuma aikin barna ne, ko maganar da aka yi mata kwalliya Aka yi mata ado, amma kuma in ka bincika, ka bibiya, ka bibiya, sai ka gane wannan maganar ba mai kyau bace. To don haka duk inda ake shaidan zur ko ake aikin barna ko ka san wannan maganar ba mai kyau ba ne, to kar ka sa kanka a ciki. In ka sa kanka a ciki, Allah madaukakin sarki zai tambaye ka ran tashin kiyama. Da bakin mutum da hannun mutum duka abin tambaya ne, da idan mutum, hatta zuciyarka. Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Kuma dukka za su yi magana a gaban Allah madaukakin sarki. In rubutu kai, hannun zai yi magana, fatar jikinka za ta yi magana ko yawma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun. Ranar da bakinsu zai yi shaida, hannunsu zai yi shaida, kafafuwansu da suka taka suka je za su yi shaida a kansu. Don haka gabbai ne da Allah Maɗaukakin sarki ya baka don ka bauta ma Allah Maɗaukakin sarki. Don haka kar ka yi amfani da bakinka wurin aibanta mutane. Ai kaga shi yasa a can farko Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana in za su yi magana su bayin Allah mai rahama, sai su ce, in ka gaya musu mummunan magana sai su ce salaman, zaman lafiya, aminci muke so. To haka yana daga cikin siffofinsu. A wata aya Allah Maɗaukakin sarki yake gaya mana cewa iza sami'u lagwa a'radu anhu. In suka ji yasasshiyar magana, magana mara kyau, magana mara daɗi, ko gulman wani ake yi, ko annamimancin shi ake yi, ko a'a ana kulla mushi wani sharri ne, ko zagin shi ake yi, sai su yi maza su kawar da kansu. Sai su ce wa qalu lana a'maluna wa lakum a'malukum. Ku je ku ci gaba da aikin da kuke yi na barna, mu kuma za mu ci gaba da aikin da muke yi na aikin kirki. To wannan shi ne ake so mutum ya siffantu da waɗannan ɗabi'u kyawawa. Kar mutum ya zama cikin waɗanda za su yaɗa barna. Magana guda ɗaya tana iya sabbaba fitina tsakanin mutane. Rubutu guda ɗaya yana haddasa fitina tsakanin mutane, musamman yanzu yanda duniyar ta dawo a tafin hannu. Kana tura magana yanzu nan ko ina za ta yaɗu. To don haka su bayan Allah Maɗaukakin sarki suna nisantan wannan, saboda sun san haɗarin da yake cikin yaɗa maganganu ko kuma zama da waɗanda suke mutanen barna ko zama inda ake barna. To sai aya ta ƙarshe inda za mu tsaya, malam, wallazina iza zukkiru.
والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا.
Allah Maɗaukakin sarki yake cewa na daga cikin siffofin bayin Allah na ƙwarai, iza zukkiru bi ayati rabbihim, duk lokacin da aka ambata musu, aka tunatar da su ayoyin ubangijinsu, aka karanta musu alqur'ani, lam yakhirru alaiha, ba sa wucewa daga inda aka karanta musu qur'anin kaman ba sa ji, ko kuma ba sa wucewa a inda ake karanta musu qur'ani kaman ba sa gani, a ba sa zama kaman wanda yake makaho ko wanda yake kurma. A'a, suna sanya idanuwansu su ga me Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa, sannan suna sanya kunnuwansu su ji me Allah Maɗaukakin sarki ya ce. Kaga Allah Maɗaukakin sarki ya yi amfani da siffa na ji da siffa na gani. Siffa na gani wannan yake nuna mana ashe idonka an halitta maka ido ne don ka kalli abin da yake gaskiya, ka kalli abin da yake mai kyau, ba abin da yake haramun ba. Kunnanka an yi shi ne saboda ka ji abin da yake gaskiya, ba ka ji abin da yake haramun ba. Kaga shi yasa Allah madaukakin sarki ya ta buga mana misali, wato Qur'ani da muke gani. Allah yake cewa da a ce fa dutse ne aka saukan ma Qur'ani, saboda irin abin da ke cikin Alƙur'ani na saƙon Allah madaukakin sarki, da dutsen ya dagargaje ya fashe. Amma mujiba, sau nawa ake karanta mana Alƙur'ani ba ma wa'azantuwa? Sau nawa ake karanta mana Alƙur'ani mu yi watsi da shi mu ci gaba da abin da zuciyarmu take so? So nawa za ka karanta ma mutum Alƙur'ani ya ce da Allah ka ƙyale ni malam, ka ƙyale mu da Allah, kuna karanta mana ƙur'ani za ku sa a cuce mu. A'a, ƙur'ani a masallaci ne. Haka muka zama ko addinin mu kawai sallah, in aka fita waje mu'amalan mu ba ta ƙur'ani ba ce, kasuwancin mu ba na ƙur'ani ba, in za a yi biki a gidanmu ba na alƙur'ani ba, in an yi rasuwa a gidanmu ba yanda ƙur'ani ya karantar ba. Shi ƙur'ani kawai sai muka maida alƙur'ani kawai in mun zo masallaci mu karanta mu sallah, shikenan. To.
To ba haka mutanen kirki suke ba. Mutanen kirki duk lokacin da suka ji ayar Ubangiji an karanta musu Qur'ani, shine malam ya ce ai iza quri'a alaihimul Qur'an zakaru akhiratahu. In aka karanta musu alqur'ani sai su yi maza su bar duniya, zuciyarsu ta tafi lahira. Ce wannan aya da Allah madaukakin sarki yake magana akan masu laifi bata hau kanmu ba kuwa? Ya za mu yi mu gyara yanzu in muka haɗu da Allah madaukakin sarki a haka za mu ci nasara? To amma zukatan da yawa daga cikinmu ba sa raurawa idan aka karanta musu alƙur'ani, ba sa laushi idan aka karanta alƙur'ani. Allah madaukakin sarki yake cewa law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati Allah. La ce da wannan qur'anin da kuke gani da a ce dutse aka ba, kaga ashe dutse ma ya san menene, shi yasa ya ki karɓa. Ai Allah madaukakin sarki da aka halicci qur'anin wa aka ba? Allah madaukakin sarki maganar Allah madaukakin sarki ta alqur'ani wa ya ba? Sama aka fara ba ko? Sama ta ce ya Allah ba za mu iya ba. Aka ba ƙasa, ƙasa ma ta ce ya Allah wannan amanar ba za mu iya ba. Ba za mu iya ba, wannan magana taka mai girma ba za mu iya ba ya Allah. Duwatsu ma suka ce a'a ya Allah ba za mu iya ba. Mutum fa sai ce ya Allah a bani zan iya. Inna aradna al-amanata ala samawati wal ard wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insanu innahu kana zaluman jahula. Allah ce amanar mu ta alqur'ani, maganar mu ta alqur'ani amana ce wacce muka ɗauko ta muka baiwa sama, sai sama ta ki karɓa. Saboda me? Girmama maganar Allah madaukakin sarki. Ya Allah maganar akwai nauyi. Kaga ko shi Annabi sallallahu alaihi wasallama sai da Allah ya gaya mishi inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Magana ce mai nauyi za mu yi maka wahayinta ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallama. Dan haka idan kana kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallama aka mishi wahayi zaka ga yana zufa. Nana Aisha Allah ya kare yadda a gare ta take cewa lokacin da ake tsananin sanyi in aka saukar da wahayi zaka ga zufa a jikin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Muna ganin haka sai mu ce to an mishi wahayi. Akwai wani sahabi da yake kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah ya ɗauki kafan shi ya dora akan shi, ya ce wallahi sai na ji kaman an dora min wani katan dutse da yafi kowanne girma a garin Madina saboda nauyin Alqur'ani. To sama ta jinjina maganar Allah madaukakin sarki, amanar da ke cikin Alqur'ani, ce ya Allah ba za mu iya ba. Ƙasa ma ta ce, duwatsu suka ce a'a ya Allah. Sai ɗan adam ya ce ya Allah a bani. Innahu kana zaluman, domin ɗan adam mai yawan zaluntan kanshi ne, jahulan mai yawan wauta. Sai ce ya Allah a bani. To kaga su mutanen kirki in suka ji Qur'ani wajilat qulubuhum, zukatansu suna raurawa, suna girgiza saboda irin abin da ke cikin Alƙur'ani na saƙon Allah Maɗaukakin sarki da maganar Allah Maɗaukakin sarki. To in suka ji ba sa wucewa sai sun tsaya sun ji me Allah yake so a yi. Allah ya ce ne ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, to sai ka ji sun saurara. Allah ya ce ya ayyuhan nas ne, kowa da kowa ya shiga, sai su saurara. Allah ya ce a yi ne ko ya ce a bari ne, duka ba sa ƙetare wannan. Shi yasa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama suka samu daraja madaukakiya. Shi yasa Allah ya yarda da su, domin me? Ba sa ƙetare maganar Allah madaukakin sarki. Ko yaushe suna jira ne su ji Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce an saukar da aya gata, an ce a yi kaza a yi kaza, ba ɓata lokaci, sai su zartar da umarnin Allah madaukakin sarki. Kuma wannan yake ƙara nuna mana ashe a cikin tunanin ayoyin Allah Maɗaukakin sarki suna ƙara ma mutum imani. Daga lokacin da kake tunanin Alƙur'ani, kake karanta Alƙur'ani, musamman in ka san abin da kake karantawa, yakan ƙara maka imani, zuciyanka tana samun natsuwa. Shi yasa babu maganin da yafi Alƙur'ani. Kana cikin damuwa, kana cikin tsoro, ɗauki Ƙur'ani ka karanta. Kana cikin wani tashin hankali, ɗauki Alƙur'ani ka karanta. Alƙur'ani waraka ne ga zukata, waraka ne da halin da mutane suke ciki. Sannan kuma ga ladan da mutum zai samu na harafi ɗaya lada 10. Sannan ƙari kuma in ka yi aiki da shi ga ƙarin ladan da za ka samu. Da haka Ƙur'ani shi ne mafificin littafin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar. Shi ne littafin da ya gama dukkan saƙonnin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar a baya na Attaura da Injila da Zabura da Suhufi Ibrahim. Dukkansu Allah Maɗaukakin sarki sai dunkule su, sai Ƙur'ani ya shafe su gabaki ɗaya. To don haka daga cikin siffofin bayan Allah na ƙwarai, Duk lokacin da aka karanta aya sukan tsaya su ji, tunda ba sa sauraron yasasshiyar magana a can baya, to ashe Qur'ani suke sauraro. Lokacin da suka ji Qur'ani ba sa rufe kunnuwansu kaman kurame. Lokacin da suka ji Alqur'ani ba sa rufe idanuwansu kaman waɗanda suke sun makance. A'a, sun san Allah ya halicci idanuwa ne don su kalli Alqur'ani, Allah ya halicci kunnuwa ne don su saurari Alqur'ani. To wa'innan su ne kaɗan daga cikin siffofi wanda ake so mutum ya siffanta da su a matsayin shi na ɗaya daga cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, a matsayin shi na mai riko da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi, a matsayin shi na masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kaga ina amfanin kana son Annabi sallallahu alaihi wasallama amma abin da ya zo da shi baka aiki da shi? Kaga soyayyen ya zama a baki kenan. Ina amfanin ka kana matsayin musulmi mumini amma kuma baka amfani da abin da Allah madaukakin sarki ya saukar? Kaga sai mai ƙoƙari mu nisanci wa'annan munanan siffofi. Tunda aka ce in aka ambaci Alqur'ani ba sa wucewa sai sun ji me aka ce, to ashe kenan ka dinga sauraron Alqur'ani yana da fa'ida, yana da muhimmanci sosai. Kaga in kana sauraro sai ka zama cikin wanda Allah madaukakin sarki ya zama jin su, in kana kallon Alqur'ani sai ka zama cikin wanda Allah madaukakin sarki ya zama ganin su. Bi ma'ana ba za ka ji shaidan zur ba, ba za ka ji magana mara kyau ba. Kaga tun a duniya kenan, kuma haka siffan aljanna take. Yanda ba sa jin yasasshiyar magana a nan duniya, ba sa shaidan zur, to haka aljanna ma Allah zai sanya su cikin aljanna da ba a jin magana wacce take mara kyau sai dai mai kyau. Allah madaukakin sarki ya samu dace, Allah madaukakin sarki ya karɓi ibadunmu, Allah madaukakin sarki muke roƙo ya sanya mu cikin waɗanda suke sauraron Alƙur'ani su yi aiki da shi. Allah muke roƙo ya datar da mu zuwa ga abin da yake so ya yadda da shi. Kamar yadda muka ce, insha Allah gobe in Allah ya radda mu lafiya za a rufe tafsiri a wannan masallaci mai albarka. Da haka muna gayyatan yan uwa a halatto. Awa ɗaya za mu yi kamar yadda aka saba, daga 4:30 zuwa 5:30 in Allah ya radda mu lafiya. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. Ya Allah, muna roƙonka, kai ne Alhayyul Qayyum. Muna roƙonka ya Allah, mutane suna da buƙatu daban-daban. Muna roƙonka duk wani musulmi mai maka sujada, ya Allah, ka biya mushi buƙatun shi na alkhairi a cikin wannan wata mai albarka da ka buɗe ƙofofin aljanna. Ya Allah madaukakin sarki, ka sanya mu wanda za su shiga cikinta, ka kare mu daga cikin wanda za su shiga wuta. Muna roƙon Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Ya Allah madaukakin sarki, ka kare mu daga fitintunun da suke faruwa. Ya Allah madaukakin sarki, masu yi, ya Allah, ka shiryar da su in masu shiryuwa ne, in ba masu shiryuwa ba ne, ya Allah, ka yi mana maganin su. Ya Allah, duk wani musulmi wanda yake maka sujada, ya Allah, ka shiryar da shi hanya madaidaiciya. Marasa lafiya daga cikin mu, Allah ya ba su lafiya, masu lafiya Allah ya ƙara musu. Ya Allah madaukakin sarki, ka karɓa mana addu'o'in mu, ka biya mana bukatun mu na alkhairi, ka kare mu daga sharrin damuwa da bakin ciki. Ya Allah, kare mu daga dukkan abin da ya dame mu. Allah, muna roƙonka ka saukan mana da damuna mai albarka da arziki mai albarka a wannan ƙasa tamu. Ya Allah, muna roƙonka jagororinmu, Allah madaukakin sarki ya musu jagoranci mai kyau, ya kai zuciyansu da hannayensu zuwa ga abin da yake so ya yadda da shi. Mu kuma Allah madaukakin sarki ya sa ka ba mu ikon yi masu biyayya akan inda suka yi daidai. Allah madaukakin sarki, muna roƙonka ka karɓa mana ibadunmu, ka sanya mu cikin wanda ake yantawa daga wuta zuwa aljanna. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. وصل اللهم وسلم وبارك وأنعم على عبدك ونبيك محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله.
Allah albarka ma.